Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa magoya bayan 'yan adawa a Hungary sun shafa tsawon dare suna murna bayan kayar da Firaministan ƙasar Viktor Orban. Rundunar sojin Amurka ta ce umarnin da shugaba Donald Trump ya bayar na hana fita ko bi ta mashigar Hormuz ga jiragen Iran zai fara aiki da yammacin yau Litinin. A Najeriya ana ci gaba da samun bayanai kan adadin mutanen da suka mutu da ke ci gaba da karuwa sakamakon wani harin jirgin yaƙin soja a iyakar jihohin Borno da Yobe.
Zai yiwu alkalma su karu saboda mutanen sun ji munanan rauni, akwai waɗanda sun karye a cinya, wasu akwai kula na wuta da sauransu. Mutanen ƙauyuka ne, saboda da yawa mutane ma suna iya cewa yan uwansu ne, wasu ma sanannun mutane ne waɗanda suke wannan yanki.
A jamhuriyar Nijar kuwa gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce yake kira ga dukkan kafafen watsa labarai da masu fafutuka a yanar gizo wato a shafukan intanet da su haɗa kai wajen kare ƙasarsu.
Su ɗora shirye-shirye waɗanda za su sa kowa ya so ƙasar shi, kowa ya san a matsayin shi na ɗan ƙasa yana da gudunmawa da zai ba ƙasa.
Gudun a yi musu bori, a yi musu ature, sai suka hiddo da wanga salo a yi amfani da 'yan jarida su ci gaba da tallata abubuwan da babu gaskiya a cikinsu.
To muna tafa da dukkan waɗannan hirma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Magoya bayan 'yan adawa a Hungary sun shafa tsawon dare suna murna bayan gagarumar nasarar da Peter Magyar da jam'iyyarsa ta Tisza mai goyon bayan tarayyar Turai suka samu, wadda ta girgiza nahiyar. Sun shafe fiye da wato sun lashe fiye da kashi 2 bisa 3 na kujerun majalisar dokoki, abin da zai ba su damar sauya kundin tsarin mulkin ƙasar.
It's a historic victory delivered by a record-breaking voter
Wakiliyar BBC ta ce wannan nasara ce mai cike da tarihi da fitar farin ɗangon da masu kada kuri'a suka yi ta haifar. Mr. Magyar ya shaidawa taron jama'a a birnin Budapest cewa sun kwato Hungary bayan sun hamɓarar da tsarin mulkin tsohon Firaministan ƙasar Viktor Orban. Ya kuma ce ƙasarsa ta zama abokiyar tarayyar Turai da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO. Sannan ya yi alkawarin gudanar da miƙa mulki cikin lumana. A nasa ɓangaren Viktor Orban ya bayyana sakamakon a matsayin mai raɗaɗi. Orban dai ya shafe shekaru 16 yana jagorantar Hungary. To shugabannin ƙasashen Turai da dama sun yaba wa nasarar da Peter Magyar ɗin ya samu a zaɓen na Hungary. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce sakamakon ya nuna cewa Hungary ta zaɓi tarayyar Turai. Prime Minister Jamus Friedrich Merz ya buƙaci Mr. Magyar da ya haɗa kai domin gina Turai mai ƙarfi da haɗin kai. Wannan na zuwa ne bayan shekaru na saɓani tsakanin tsohon Firaministan ƙasar ta Hungary Viktor Orban, wanda ke da kusanci da shugaban Rasha Vladimir Putin, sannan ya ta daƙile shirin Turan na bada tallafi ga Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Kazalika ɗan gani kashenin shugaban Amurka Donald Trump ne. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya mai da martani inda ya nuna cewa a shirye ƙasarsa take ta yi aiki da Hungary domin amfanin juna. Prime Minister Poland Donald Tusk ya bayyana nasarar Mr. Magyar ɗin a matsayin abar burgewa, yana maimaita taken magoya bayansa da suke cewa Rasha ta tattara yanata yanata ta koma gida. Rundunar sojin Amurka ta ce umarnin da shugaba Donald Trump ya bayar na toshe mashigar Hormuz ga jiragen da ke fita ko zuwa Iran zai fara aiki da yammacin yau Litinin agogon Iran ɗin. Shugaban ya sanar da matakin ne bayan tattaunawa da Iran ta gaza cimma yarjejeniya don kawo ƙarshen rikicin da kuma buɗe wannan muhimmiyar hanyar kasuwanci ga duniya baki ɗaya.
Brent crude has jumped just over $102 a barrel.
Wakiliyar BBC ta ce jim kaɗan da wannan sanarwa ta Donald Trump farashin ɗanyen mai na Brent ya yi tsallen baɗake inda ya haura dala 102. Mr. Trump ya ce matakin zai ƙara zama matsin lamba ga Iran domin sake buɗe mashigar ta Hormuz. Shugaban Majalisar Wakilan Iran ɗin Muhammad Bagher Ghalibaf ya ce ko a jikinsu wai an yaƙushi kakkausa. Ana ta ɓangaren rundunar juyin juya halin Iran ta IRGC ta ce za ta kai hari kan duk wani jirgin ruwan sojin Amurka da ya doso inda mashigar take.
Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. An sake samun hare-haren Rasha a Ukraine bayan karewar wa'adin tsagaita wuta da aka ayyana domin bikin Easter na Orthodox a ƙarshen ranar Lahadi. Rahotanni sun ce an ji ƙarar fashe-fashe a yankunan Sumy da Dnipropetrovsk da kuma Kirovohrad. Haka kuma an ji ƙarar garkuwar tsaron sararin samaniya a birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar. Tsagaita wutar dai bata cika lokacin da aka kwashe ba, sai da ɓangarorin biyu suka zargi juna da karya yarjejeniyar sau da dama. Sada zumunta, Trump ya ce shi ba babban mai goyon bayan Papa Roman ba ne, wanda ya bayyana ra'ayoyinsa a kan yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. A nasa ɓangaren, Papa Roman ya bayyana barazanar da shugaban ya yi ta rusa al'umma da tarihin Iraniyawa a matsayin abin da ba za a amince da shi ba. Trump ya ƙara da cewa baya son Papa Roman da ke sukar shugaban Amurka, yana mai iƙirarin da ba shi ne a fadar White House ba, Da Papa Roman bai samu matsayin da yake kai a yanzu ba. A lokacin hutun Easter, Papa Roma Leo ya roƙi shugabanni a bainar jama'a da su kawo ƙarshen tashin hankali tare da daina bautar da jama'a da kuma ƙuntata musu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, magoya bayan 'yan adawa a Hungary sun shafa tsawon dare suna bukukuwa bayan gagarumar nasarar da Peter Magyar da jam'iyyarsa ta Tisza suka samu a zaɓen ƙasar. Jam'iyyar Tisza mai magoya bayan wato mai goyon bayan muradun ƙungiyar tarayyar Turai ta samu kashi 2 bisa 3 na kujerun majalisar dokokin ƙasar, lamarin da zai ba ta damar canja kundin tsarin mulki. Mr. Magyar ya yi jawabi ga ɗimbin magoya bayansa a birnin Budapest, inda ya ce sun kwato 'yancin Hungary ta hanyar kawar da gwamnatin Prime Minister Viktor Orban. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Mr. Magyar ya shaidawa magoya bayan nasa cewa da wannan nasara, Hungary za ta koma yadda take a baya a matsayin babbar ƙawa ga ƙungiyar tarayyar Turai da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO. Ya sha alwashin aiki tuƙuru don tabbatar da ganin an kammala dukkan matakan karɓar mulki lami lafiya. Tuni dai Viktor Orban ya kira Peter Magyar ta waya tare da taya shi murnar nasara a zaɓen, sannan kuma ya yi jawabin karɓar kaddara ga 'yan jam'iyyar sa da ta sha kayi. A gefe guda kuma 'yan adawa ne suka shiga shagulgula da murnar wannan nasara, inda suka shafe dare suna kaɗe-kaɗe da raye-raye. Wannan dai gagarumar nasara ce ga jam'iyya mai ra'ayin 'yan mazan jiya da aka kafa ta shekaru 2 da suka gabata. Mr. Orban, wanda abokin ɗasawar Donald Trump da kuma Vladimir Putin ne, ya bayyana rashin nasarar tasa a matsayin abin bakin ciki. Ya dai shafe shekaru 16 yana jan ragamar gwamnatin ƙasar.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan muka je Najeriya kuwa, ana ci gaba da samun bayanai daga jihohin Borno da Yobe inda adadin waɗanda suka mutu ke ci gaba da ƙaruwa sakamakon wani harin jirgin yaƙin soji da aka kai iyakar jihohin biyu. An kai harin ne kasuwar Jilli da ke kan iyakar ƙananan hukumomin Gubio a jihar Borno da kuma Geidam a jihar Yobe, inda mazauna yankunan suka ce har yanzu ba iya tantance adadin waɗanda suka mutu ba. A wata sanarwa da ta fitar a jiya Lahadi, rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kai wannan hari, sai dai ta ce ta kai shi ne kan wato 'yan ta'adda a yankin na Jilli, amma ba ta tabbatar ko ya ritsa da fararen hula da ke cin kasuwa a yankin ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Alƙaluman waɗanda suka mutu a yankin na Jalli Maram na ci gaba da ƙaruwa. Mazauna garuruwan iyaka da Jalli Maram sun tabbatar min da cewa adadin waɗanda suka mutu ya kai 200, duk da ba a tabbatar da wannan adadi ba a hukumanci. Duk da cewa samun cikakkun bayanai daga yankin na da wahala saboda nisa da rashin sadarwar wayar tarho. Kasuwar ta Jilli ta shahara ne kuma tana ci mako-mako a kowace ranar Asabar, inda ake hada-hadar abubuwa da dama da suka haɗa da kayan abinci. Ga ƙarin bayanin da wannan mazaunin jihar Yobe da ke kusa da inda lamarin ya faru ya yi min.
Ana saka da cin kasuwa can yankin Jilli, waɗanda alƙaluma sun fito mabambanta, gwamman mutane sun rasu.
Zuwa yanzu ko kun samu kamar bayanin adadin waɗanda suka mutu haka?
Hukumance ba ba a iya tantancewa ba, saboda dalilin shine mutane da suka tsinci kansu a cikin wannan hali.
Kowa yana ƙoƙarin ya tsira da rayuwarsa ne. Wani zai ce mutane sun fi 50, wani zai ce ya ga gawawwaki sun kai adadi fiye da 50 ɗin ma. To tabbacin dai cewa ga alƙalma kaɗa ɗin zai yi wahala a daidai wannan lokaci. Mun je mun zanta da waɗannan mutane da suka ji rauni. Zai yi mun alƙalma su ƙaru saboda mutanen sun ji munanan rauni. Akwai waɗanda sun karye a cinya, wasu akwai kula na wuta da sauransu. Saboda haka ko a wannan asibitin akwai gawa guda ɗaya da na gani wanda ke cewa akan hanya ne kafin a zo da shi nan asibiti ya rasu akan hanya. Mutanen ƙauyuka ne saboda da yawa mutane ma suna iya cewa yan uwansu ne, wasu ma sanannun mutane ne waɗanda suke wannan yanki na Jilli ɗin da suke Ciyo da sauran ƙauyuka da suke wannan yanki.
Kazalika na tattauna da dagacin garin Gaidam wanda ya ce harin ya shafi maza da mata da ma yara ƙanana.
Area akwai boundary ga gefe ɗaya Borno, gefe ɗaya Yobe. Amma kasuwan ainihin inda ya faru ainihin gindin Borno ne. Sun je cin kasuwa sai abu ya faru.
Waɗanne mutane ne ya fi shafa?
Yanzu ai fararen fulan ne ya shafa abu wanda sun je cin kasuwa ya fi mutum da sun darsa a kai.
Mata ne da yara haka ko maza ne? Ya wani bayani za ka yi akan waɗanda suka mutun?
Ne akwai matan, akwai mazan, akwai yara. Cikin kasuwa ne abin ifila ya same su da su. Suna cin kasuwa suna hare-hare kamar haka.
Kamar wani hali sauran jama'ar suke ciki yanzu?
Kowa hankalin sa zai tashi su wajen da ba waya da sauransu din ai ƙasar sai sun dawo abubuwan ko wanda sun ɗauki da zola ko sun yi kira sun dawo dai bayanan mun samu karin bayani sai mu yi masa karin bayani.
To sai dai a cikin wani bayani da rundunar sojan Najeriya ta fitar, ta tabbatar da kai hari akan waɗanda ta kira 'yan ta'adda a yankin Najeli, amma ba ta tabbatar da kaiwa kasuwa hari ko kashe fararen hula ba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi Allah wadai da wannan harin da ta ce ya kashe fararen hula aƙalla 100 a ƙauyen, inda ta ce shaidu sun tabbatar mata cewa jiragen yaƙi uku ne suka jefa bama-baman, abin da ta kira wanda ba za a lamunta ba, tare da neman a gudanar da bincike akan lamarin. Wannan dai shine hari na 13 da sojojin ke kuskuren kaiwa fararen hula a Najeriya, inda na baya-bayan nan ya afkawa al'ummar karamar hukumar Silame a jihar Sokoto, sai kuma a watan Disamban shekarar 2023 da wani harin kuskure na jirgi maras matuƙi da sojojin ƙasar suka kai a garin Tudun Biri a jihar Kaduna ya kashe gomman mutane. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai a Najeriya, wasu mazauna ƙauyukan ƙaramar hukumar mulki ta Bukuyum da dama a jihar Zamfara sun koka tare da neman agajin hukumomi bayan wani hari na baya-bayan nan da 'yan bindiga suka kai ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 23. Wani al'amari dai na zuwa ne a daidai cikar wa'adin da wasu 'yan bindiga a jihar Katsina suka bawa al'ummar ƙaramar hukumar Kankiya da suka yi masa shanu 700 da tumaki 1,000 ko kuma su kai musu hari. Ga rahoton Abdu Halilu.
A game da wannan hari na jihar Zamfara a ƙauyuka da dama na ƙaramar hukumar Bukuyum, na ji ta bakin wani mazaunin yankin wanda kuma saboda yanayin tsaro bai raba na ambaci sunan shi.
An ɗauko mutum biyu cikin ruwa, sannan an kashe mutum 22. Kaga an ka haɗa da na cikin ruwa nan sai ka haɗa min su sun tashi da uku. Yanzu haka da can ƙurfa, rahin maiki, ruwa na gundi, yashi, ruwan jema, bunƙasau, abare, balala, dangazau, bangana, mahara, da nan mutane na har masama nan Bukuyum ciki.
A wane hali ake ciki a wannan ƙauyuka da ka zana mini?
Ayyukan nan gaba ɗayanta wallahi babu kowa, kowa yanzu da mata da maza, wasu masama, wasu nan Bukuyum, haka na ake gaba ɗaya wallahi. Ana halin bala'i ba ƙarami wallahi, saboda an ba hukuma ta ɗau abin da gaugawa ba wallahi tallahi ba magana noma yanzu. Wannan gwamnati to muna kuka gare ta don Allah don Annabi ta ji tsoron Allah, don Allah ta taimaka mana ta kawo mana agaji don Allah.
Ta ɓangaren barazanar da 'yan bindiga suka yi a ƙaramar hukumar mulki ta Kankiya a jihar Katsina, ga abin da wani mazaunin yankin da shi bai amince ba na faɗi sunan shi ke cewa.
An yi sasanci gaskiya ne, sai kuma suka bulla can wajen yankin Rimaye. Wanda suka ba gani dai a takardar cewa shi wannan ɗan ta'adda wanda ya shiga tsakani da gwamnati da sauran 'yan ta'adda aka sasanta shine aka ce ya rubuta takardai yana cewa gwamnati ta maida mai wasu shanayen shi da 'yan uwan shi 'yan ta'adda suka zo suka ɗauke. Ya faɗi wasu kwanaki cewa in har ba a yi haka ba to zai kai hare-hare a dukkan ƙananan hukumomin da ya jagoranci aka yi sasanci. To wannan abin shi yasa mutane suka shiga cikin damuwa, wanda su kamar yankin su Kuntuni inda nan ne aka ce ya zo ya ba da takardai, to ko wakilin hakimi.
Ne dan ya isa ma gwamnati. Wannan abin ya tada hankalin mutanen yankin ƙwarai da gaske.
Da na tuntuɓi Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da ayyukan cikin gida a jihar ta Katsina, ya sanar da ni cewa wannan takarda ba ta da tushe.
Irin wannan saƙon da ake ta magana a kafafen labarai, ɗan bindiga sun rubuta takarda. Abin tambaya a nan shine, shin ita takardar wa aka rubuto mawa kuma wa ya rubuto ta? A takardar in aka diba, ba wanda aka rubuto mawa aka ce gashi an rubuta mawa ne, ko gwamnan jihar Katsina, ko kwamishinan tsaro na jihar Katsina, ko kwamishina na 'yan sanda, ko darakta na DSS, ko kwamandan na civil defense, ko brigade commander, ko sarkin Katsina, ko hakimin Kankiya, ko hakimin Matazu, ko hakimin Kusada, ko hakimin Ciranci, babu. Ba kuma wani wanda ya sa hannu ce shi zai rubuta ta. To nan takardar menene asalinta? Balle ma har a zo a wani magana kanta, ko a yi hukunci kanta, ko kuma a ce ga abin da ta kunsa.
A halin yanzu kina ana iya cewa ga magana ba gaskiya ba ne, shashi faɗi ne.
Ta ina za ka gaskata magana tunda ba a san aka rubuto ma ba? Shi wanda yake hudai ta ta'addanci a gurin wanda ake tunanin cewa ya rubuta takardar, wanda ake ta magana, ai bai yi karatu ba, balle ma a ce shi zai zanna ya rubuta takardar ta.
Game da wannan barazana yanzu, kamar akwai ku daga naku ɓangare wasu matakai da kuke shirin?
To ai mu daman kullun cikin barazan ta'addanci muke nan ɓangaren, kuma kullun cikin ɗaukar mataki muke.
Tuni dai lamuran tsaro a arewacin Najeriya suka zama wani karfen kafa da ya addabi jama'a a faɗin yankin baki ɗaya. Wannan kuma duk da ƙoƙarin da gwamnatocin jihohi da na tarayya ke cewa suna yi akan lamarin. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriyar har ma da jamhuriyar Nijar, yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.